Kawai dan ina yar Kwankwasiya ba ni da damar in wani abu ya faru da ɗan uwana musulmi na fito na jajanta mai. A'a, sai cin mutunci, sai cin zarafi. A ni yar amana na fara tawilin Kwankwasiyar ki. In ka fara tawilin Kwankwasiya ta addini na ka fara tawili. Masu cewa wai ai yanzu dan kuɗi nake yi ba dan ra'ayi ba, su kansu wanda muke koyi da su muke bin su dan kuɗi suke siyasar. Me matsalar ku? Cin mutunci shine zai sa mutum ya abin da ba shi da ra'ayi. Ni na faɗa ina jajanta wa Rara, sannan Allah yadda yanda mahaifiyarsa ta shiga lafiya, bi iznillahi lafiya za ta fito. Ku sa min gas. Ina da ra'ayi akan abin da nake so. Ra'ayinka ka mata muguwar addu'a, ka mata mummunan fata, sai Allah ya ga dama ya karɓa. Kuma ko baka yi mata fatan alkhairi don wani abu ba, ka mata dan shekarunta. A ce a shekaru irin nata tana hannun wayannan mutanen, wallahi kai mata addu'a inda zuciyar musulunci da imani a cikin kirjinka. Ko wannan abin da kuke shine zai da sauran waɗanda aka sace aka kashe. Wallahi ko ku so ko kar ku so, mu ne muke sace kanmu, mu ne muke zaluntar kanmu. Wallahi akwai wacce na sani makociyarta ita ta sace yarta ta yi kidnapping ɗinta. Wai makociya wadda ake kwana tare, ake tashi tare, ta aiki yar gidan, a yi menene komai tare ake, ita ta sace yar wayan ta samu kuɗi. Sai an yi magana gaba ɗaya sai mu zo mu tattaro komai mu zo mu ɗora shi akan shugabanni, bayan mu kanmu ba mu da hali. Dan uwanka ya faɗa masifa, wai baka buɗe baki ka mai addu'a ba, ka zo kana wani bambami, kana wani zage-zage, wai Allah ya ƙara sa shi a masifar. Sai ka gama addu'ar, ƙarshe addu'ar ta juyo kanka.
Wata 'yar Kwankwasiyya kenan da ta mai da martani ga waɗanda suke gaya mata magana, wato 'yan cikin jam'iyyarsu na Kwankwasiyya, inda suke cewa don ta jajanta ma Dauda Kahutu Rarara bayan ɗauke mahaifiyarsa da aka yi, shine take nuna jajanta inda take jajanta mashi. Shine kuma wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya suke nuna cewa ta fara komawa ɓangaren wato wata jam'iyya wadda ba jam'iyyar NNPP ba, inda abun bai mata daɗi ba ta hito ta mai da raddi. Tuni take buɗe baki take cewa bai kamata ba dan ta buɗe baki ta jajanta ma wani saboda an kama mahaifiyarsa sai a ce ba ta yi daidai ba. In aka ce hakan za a yi a matsayinsu na musulmi, to hakan bai dace ba, kuma bai kamata a ce suna irin wannan kalamai ba. Saboda haka ta ce babu gudu babu ja da baya. Ta maimaita inda take buɗe baki take cewa lallai ta jajanta ma mahaifiyar Rara kuma ta jajanta ma shi kanshi Dauda Kahutu Rarara akan kama mahaifiyarsa da aka yi. Saboda haka babu gudu babu ja da baya. Wannan kalamai ta faɗe su kuma ta sake nanatawa, inda tuni wasu ke ganin cewa ba da jimawa ba ake ganin cewa kamar yadda wasu ke magana, inda ake ganin cewa wai ana yunƙurin korarta ko kuma ma an kore ta, wanda kuma wasu suka tabbatar da cewa har yanzu ba a kore ta a cikin jam'iyyar NNPP ɗin ba.